Alaikum. Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau za mu yi magana akan wani program da ake yi, ko kuma mu ce za a fara insha Allah a 2022. Wannan program ɗin gaskiya abu ne mai matuƙar amfani kuma zai amfani al'ummarmu, ba kamar matasa tare da sauran dai wasu al'umma wa'anda in dai ka san kayi karatu, kayi HND ko kuma kayi digiri, kuma kana da shaida ka ta kammala karatunka na digiri, wato NYSC certificate, da sauran kuma takardunka na makaranta da dai sauran komai da komai. So insha Allah wannan program ɗin gaba ɗaya ya ta'amala ne akan wa'anda ke da wa'annan abubuwan. So kafin mu ci gaba akan bidiyon, zan je nuna muku yadda shi program ɗin yake, sannan kuma da tsare-tsaren da suke da buƙata kafin mutum ya samu damar cike wannan application ɗin. Bayan mun yi wannan, sannan zan zo muku bayani yadda zaka cike application ɗin ɗaya bayan ɗaya insha Allah. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa gashi an yi announcing ɗin, wanda wannan announcing ɗin ya daɗe, wasu sun riga sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Sannan kuma wasu za ka ga cewa gashi sun sani ɗin amma ba su san ma ya za su cike dai abun ba. So insha Allah duka cikin bidiyon nan za mu yi bayani akan yadda za a yi wannan gaba ɗaya. Idan kuka lura a nan, za ku ga an ce akwai sabon shirin gwamnatin tarayya wanda za a fara a sabuwar shekara ta 2022, wanda shigen na N-Power ne da ake yi, amma wannan sunansa Nigerian Jubilee Program, wato NJFP, kuma na tsawon shekara ɗaya ne za a yi. Kun ga wato za a ɗauki tsawon shekara ɗaya ana program ɗin, kamar dai irin yadda aka fara yi N-Power. N-Power an ɗan fara ta ne kamar kusan shekara ɗaya, sannan kuma aka ƙara wata shekaran. So kamar dai haka dai ne abun, kusan ana iya farawa amma kuma za a iya ita ci gaba ana yi. Bayan nan wurin suka ce kuma za a ɗauki matasa kimanin mutum 20,000, sannan ana sa rai cewa albashi mafi ƙaranci da za a ba mutum shine ₦100,000 a wata. So kaga 100,000 a wata ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. So ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci ya za a yi wannan kuma yaya za a cike wannan. Sai aka ce amma kamar kullum wanda suka yi rijista daga arewa ba su taka rawa, ba su taka ƙasa suka karya ba ake cewa ko dai. So kamar dai ana nufin waɗanda suka yi registration daga arewa su ba su da yawa, saboda kun san cewa mutanenmu na arewa wani lokaci ana kan ɗan bamu baya wurin irin waɗannan abubuwan. Wani zai gani zai ci cewa a kawai ni na cike, na cike, ban taɓa samun wani abu ba, bari kawai in share. Wanda gaskiya ya kamata a ce duk wani abun da kaga za a ciki, in dai ba a ce wai ka sanya kuɗinka ba, kai ko da an ce ka bada kuɗi za ka registration ne, in dai gwamnatin tarayya ta zo da shi, so yana da kyau mutum ya rinƙa yin haƙuri, ya ƙoƙari a ce ya yi wannan abun, saboda za ka ga registration ɗin bai wuce a ce ka bada irin 500 ko 1000 a ce gashi ka yi ba. So ya kamata a ce mutum ya daure yana yi, ba a san inda ake dacewa ba. Bayan nan kuma shine ake cewa shin aka ce shin wannan tsari akwai ƙa'idoji kuma ba kowa ne zai iya applying ba. So kaga ya kamata ka tsaya ka mai da hankalinka a nan wurin. Wannan tsarin shi yana da ƙa'idoji, sannan kuma ba fa kowa ba ne fa zai iya applying, saboda kada ka zo ka ɓata time ɗinka ka zo ka yi applying kuma ka zo kana complain cewa kai baka samu ba da sauransu. Ka tsaya da kyau ka lura. Aka ce duk wanda ya san cewa ya gama NYSC, sannan kuma yana da takardar shi ta gama NYSC, wato NYSC certificate, to wanda ya gama daga shekarar 2017 zuwa wannan shekarar da muke ciki, wato ta 2021, su kaɗai ne suka zama eligible waɗanda za su iya wannan registration ɗin, wato su kaɗai ne waɗanda suka qualified, suka cancanci su yi wannan registration ɗin. Sannan aka ce kuma, sannan kuma idan mutum ya san cewa ya haura ma shekara 30, to kada ma ya ɓata ma kanshi lokaci wajen yin registration, domin you are disqualified tun daga wajen registration. Ya kamata a rinƙa bin ƙa'idoji, saboda kada ma ka yi kana ta tunanin za a baka, sannan kuma ka zo baka samu ba. Sannan kuma aka ce yake da wanda ya san cewa bai wuce shekara 30 ba ko kuma yana ƙasa da shekara 30, kada dai a ce ka haura ma shekara 30.
Wanda kuma ya gama digiri da second class lower, kaga ko da second class lower ka gama da shi, 2.2 point ɗinka kenan. So fiye da haka, ko kuma HND upper credit, wanda ya gama shi ma da 3.00 shi ma, ko kuma wanda ya fi haka, wato fiye da haka. To ya za a rufe wannan registration a ranar 21 ga watan Oktoba, wato kun ga 21 ga wannan watan wanda muke ciki. So still har yanzu mutum yana da time, wanda idan dai ka san cewa ka yi qualified a cikin wa'annan abubuwan da aka ga, na ɗaya dai NYSC degree ɗinka ka gama shi bai wuci 2017 abin da ya kawo yanzu ba, sannan kuma shekarunka ba su wuce 30 ba, sannan kuma in HND gare ka ya kasance kana 2.2 ko kuma abin da ya fi haka, wato second class lower ko kuma abin da ya fi haka. In kuma kana da HND ne, ya kasance a ce kana da 3.00 with upper credit kenan. So insha Allah sai kai ƙoƙari ka biyo mu ɗaya bayan ɗaya domin ka ga ya za mu cike wannan application ɗin, kuma ya za a ka ɗauki link ɗin da komai da komai. So bayan nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin, wannan shirin haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNDP da kuma ƙungiyar Tarayya Turai, wato EU. So kaga wannan ba ƙaramin program bane ba, don kada ka ga cewa an ce za a ba da 100,000 kai wani abun nan. So idan dai waɗannan ƙungiyoyin suka shigo a Najeriya suka yi wani abu, za su yi irin programs ɗin nan, sukan ba da kuɗi enough yanda matasa in aka baka aikin za ka tsaya ka riƙe shi da kyau. Kuma ko da wannan ƙungiyoyin ba su zo ba, Najeriya akwai kuɗin da za a yi ɗauka wannan aikin kuma a ba da shi kamar haka. Kada ku manta, mutum 20,000 ne. So yana da kyau kai ƙoƙari ka samu ka cike a daidai lokacin da ka ga wannan bidiyon. Idan kuma ka riga ka cike, so ya kamata ka taimaka ma wani wanda ke da irin wannan qualifications ɗin, ko kuma kai in baka da wannan qualifications ɗin, ka san cewa akwai wani abokinka ko ɗan uwanka wanda yake da shi, so ka koya mashi yadda zai yi domin ya cike. So insha Allah yanzu za mu tafi yadda za a cike wannan form ɗin, ko kuma in ce wannan registration form ɗin da komai da komai. Kai tsaye in ka tashi zaka shigo cikin Telegram channel namu. Da ka shigo cikin Telegram channel namu, za ka ga link ɗin kamar haka, gashi nan wurin mun aje shi. Za ka gashi nan wurin www.njpp.ng. Kawai abin da za ka yi a nan wurin, sai ka zo kawai ka taɓa link ɗin kamar haka, sai ka yi copy. In ka taɓa link ɗin kai copy, za ka iya kawai ka je ka kai shi duk wata browser da ka san cewa kana amfani da ita wanda za ta yi maka daɗin amfani. So da ka zo kawai za ka yi pasting ɗin shi. Alal misali, za ka yi pasting ɗin shi kamar haka. Da ka yi pasting ɗin shi kamar haka, sai ka danna go. So zai buɗe maka kamar haka. Idan ka shigo a nan wurin, za ka gashi nan cewa dan suna da ɗan ƙara bayani ne akan shi application ɗin da komai da komai. Za ka ga cewa gashi nan, application are open from 6 September to 2020, sorry, 2021 to 20 October. So kun ga duka duka yanzu kwana nawa ya rage? Yanzu muna 12. Yanzu kun ga duka duka 8 days suka rage. So ya kamata da wanda ya gani ya samu ƙoƙari ya cike kafin a kulle. So idan ka zo nan wurin, kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan sai ka sa sunanka. Alal misali, bari in sa Hamza a nan, last name in sa Abdulkarim, email alal misali zan sanya, sorry, bari in yi amfani da wannan password, shi ma zan zaɓi password. So da zaran ka yi haka, kawai abin da za ka zo ka danna a nan, sai ka zo ka danna, za ka danna wannan wuri inda aka rubuta registration. Ka tabbatar da ka sanya sunanka exactly wanda ke jikin irin takardunka na makaranta ko kuma document ɗinka. Shi email ba dole sai ka sanya wanda ke da irin sunanka ba, kowa ya san cewa email shi ana so, shi email kawai ana so yanda za a samu sako ya iso maka ne. So da zaran ka yi haka, kawai sai ka zo ka danna wannan wuri inda ka ga an rubuta register ɗin nan haka, sai ka taɓa register kamar haka. Idan ka taɓa register ɗin nan, in dai ka sanya duka informations daidai, so za ka ga ana wurin kawai sun gaya maka cewa your registration was successful, ka je email ɗinka. So yanzu za mu shiga email ɗinmu. Don haka idan za ka yi, ka tabbatar da email address ɗinka, email ɗinka yana shiga da kyau. So yanzu za mu je cikin email address ɗinmu. Zaran ka shigo cikin email ɗinka, za ga cewa ba su wani ɗaukar lokaci saboda mutane ba su yi masa nauyi ba. Za ga an turo maka email ɗinka kamar haka da sunanka, kawai sai ka buɗe akan shi. Idan ka buɗe akan shi a nan wurin, abin da za ka ɗauka shi ne za ka zo ka ɗauki wannan, gashi nan, wannan code ɗin, wannan ɗin nan za ka ɗauke su. Amma in za ka ɗauke su, akwai wani ɗan dot ga nan, kada ka sake ka ɗauka tare da shi.
Kawai zaka zo ka danne kamar haka. In kuma kana ɗaukan biro, takarda ne, kana ɗauka ka copy, sai kawai kai copy ɗin shi. Da ka yi copy, sai ka dawo ka taɓa wannan wurin inda ka ga an rubuta wannan link ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, sai ka danna akan browser ɗin da kake so ka yi amfani da ita, wanda wannan shi zai baka dama kai activation. In kai activation account ɗinka, sannan sai a zo a fara kuma ciki duka wasu informations da ya kamata. Da zaran ka yi copy na activation code ɗinka daga cikin email ɗinka, sai ka zo wannan wurin inda ga an rubuta "Enter your verification", kawai sai ka pasting ɗin shi. Da ka yi pasting, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka "Activate" kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, za ka kawai cewa zai yi loading. Da ya loading kuma, gashi nan wurin yayi, za ga suna cewa "Account successfully created". Kawai me za ka yi? Za ka zo ka sanya in password ɗinka wanda ka buɗe account ɗin da komai da komai. Kamar alal misali haka, kawai sai ka zo ka danna login, ka danna login. Yawwa, da ka danna login, za ka ga cewa ga details ɗin da suke buƙata a nan wurin. Nan za ka ga cewa gashi nan application instruction, wato duk wani abu ne suke buƙata a wurin za ka gani. Za ka ga cewa gashi nan wurin, "The Nigerian Jubilee Flu Program application for players is divided into seven sections." So seven sections inda suke magana, kun ga ai su ne nan wurin, ga su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So duka kowane ana da buƙatar sai ka tsaya hankali kwance a natsa ka sanya musu information ɗinsu. So dukan su zan buɗa su ɗaya bayan ɗaya, kowa ya gani, sannan kowa ya san shi yana da information ɗin shi, ya san abin da zai sanya. So za mu fara da wannan personal informations ɗin, wato personal information details ɗinka da komai da komai. Personal information, idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga kawai ya buɗe maka. Sai ka dawo nan ƙasa, gashi nan personal information, aka ce name. Duk inda ka ga akwai wannan asterisk ɗin, wato wannan ɗayan star ɗin, to dole dole fa sai ka cike wannan wurin, saboda in baka cike ba, bare ma wuce ba. So kaga ana wurin personal name, first name, gashi nan suna ne. In kana da suna uku, gashi nan zaka sanya a nan, sai ka sa ɗayan a nan wurin. Amma duk abin da zaka sanya, ka tabbatar inda national ID card gare ka, so haka yake, takardunka na makaranta haka suke, NYSC certificate ɗinka, komai da komai ya kasance haka kake amfani da shi. So idan duka ka sanya wa'annan, zaka zo ka sa email address ɗinka. So kowa dai ya san me zai sanya, ba sai na tsaya ina ta kuma bayani akan page ɗin nan ba. Gender zaka zo ka zaɓa in kai mace ne, in namiji ne. Zaka sanya phone number ɗinka a nan wurin. Bayan nan wurin zaka sa date of birth. So date of birth ɗinka, ka tabbatar da wanda ke jikin BVN ɗinka shi ka sanya nan exact. Sannan kuma in national ID card ɗinka, gashi nan wurin, ka tabbatar da shi ma date of birth ɗin da ke jikin national ID card ɗinka shi ne ka sanya masu a nan wurin, domin da an samu matsalar ta guda ɗaya daga cikin wa'annan, to ka you are disqualified, ba za su ɗauke ka ba. So bayan ka yi wannan, za ka zo akwai home, gashi nan irin locations ɗinka, ina kake da komai da komai. State of origin za ka zo shi ma ka zaɓa. Bayan ka zaɓi state of origin, ka zaɓi local government area ɗinka. In ka zaɓi local government area, gashi nan state of residency, a wani state kake zama yanzu currently. So gashi, da ka yi wannan, sai ka zo sai ka ɗauka, ka taɓa nan wurin, ka zo kai uploading na kai asalin hotonka. Hotonka za ka zo kai uploading. So da ka yi wannan uploading ɗin, gashi nan suna tambaye ka, "Do you have any disabilities?" So idan kai ko gurgu ne ko kurma ne kai ko dai mene, kawai za ka shigo sai ka zaɓa ga abin da ya shafi wannan. In kuma kai ba komai ba ne ba, kawai sai ka taɓa musu none, sai ka wuce ka ƙyale su. Da zaran ka yi wannan, ka tabbatar da duka komai da komai informations ɗinka daidai ka sanya, sai ka zo wannan wurin sai ka danna saving. Da ka yi saving, za ka ga cewa wannan file ɗinka da ka sanya ya yi saving successful. Bayan nan wurin, sai kuma ka sake dawowa a nan wurin, sai ka taɓa education background, wato a nan za ka zo ka sanya qualifications ɗinka na makaranta da sauran komai da komai. So shi ma idan ka zo, za ka ga shi nan wurin an sa higher level education, za ka zaɓa. So dama tun da mutum biyu ne kaɗai, daga masu HND sai masu degree, su kaɗai ne suke za su yi wannan abu na ɗin. So kawai sai ka zaɓa, in degree gare ka, ka zaɓi degree, in HND gare ka, ka zaɓi HND. So da kayi wannan, za ka zo ka zaɓi course of study, wani abu ka karanta da sauransu, ka sanya year of graduation. Gashi nan, "Have you completed your NYSC?" Yes ko kuma no. Idan ka san ka gama NYSC ɗinka, za ka sanya. In kuma baka gama ba, kamar a ce kana cikin yi ne, so za ka sanya musu no. Za su buƙaci ka sanya musu. Idan ka sanya yes, za a buƙaci ka sanya national completion ya yaushe ka gama. So duka dai ga nan, level of digital literacy. So duka shi ma gashi nan wurin, duka za ka iya ka zaɓa. Advanced programming language, coding, wannan da irin wa'annan abubuwa ka iya irin haka digitally, kamar a ce a kwamfuta, shi ma za ka zaɓi abin da za ka zaɓa. Preferred language communication, so kawai za ka zaɓi English ko kuma ka zaɓi dai wani wanda ka ga cewa ya yi maka. So gashi nan wurin English speaking fluently, irin kana Speaking English yadda ya kamata da sauransu, English right. So duka dai wannan kawai in ka buɗa zaka cike. Da zaran ka gama, sai ka zo wannan wurin kuma shi ma sai ka rubuta save. In ka rubuta save, sai kuma ka dawo, sai kuma ka taɓa past experience achievement. So nan ma za ka zo duka ka cike, are you currently employed? Idan ka sanya a currently employed, to ba za su baka ba, domin dama sun ce su wa'anda ba su aiki za su ba. Kaga in ka san kana aiki, ka haƙura, ƙara ka kira wani wanda ka san cewa shi bai aiki kuma sannan yana da wa'annan qualifications ɗin, ka cike mashi, zai fi zama alkhairi, saboda kai ka riga ka samu kana naka. Sai na wurin aka ce select at least two set of skills you possess. Irin wani abu ne ka iya kai, skill naka wanda ka iya haka, abu guda biyu kawai dai zaka zo ga sunan ka ɗauka ka zaɓa. So duka dai wannan abun duka bai da wani wahala wurin cikewa, duka a hankali in ka bi zaka cike. Shi ma in ka cike nan gaba ɗaya, sai ka zo ka danna save a wannan wurin. Idan ka danna save a nan, sai kuma ka dawo sai ka rubuta personal essay shi ma. So personal essay shi ma ba wani abu ne mai wahala, irin dai za a ɗan yi maka 'yan tambayoyi ne. Gashi nan personal essay: personal essay statement under the section, provide your motivation for applying to the program. So irin nan kamar a ce za ka ɗan rubuta wani ɗan kalamai ne akan menene wanda ya irin ja hankalinka ko kuma me ya ɗan ƙara maka himman ka zo kai applying na wannan program ɗin da ake yi. So duka magana za ka yi, kada ka yi ƙasa da kalma 500. Kamar aka ce kalma 500, ana nufin kamar haka: hello, kaga wannan kalma ɗaya ce; hi, kalma ɗaya; how, kalma ɗaya, kalma ɗaya. So yanzu kaga anan wurin muna da kimanin kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So haka ake rubuta, saboda ka gani gashi na rubuta kalma guda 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 biyar, so sorry, guda shida. So haka ake nufi, ba wai irin ka zo duk abu ɗaya in ka rubuta ba shine kalma, no. A'a, in ɗan kamar gundarin sentence shine kalma ɗaya. So bayan nan sai aka zo aka ce professional experience summary. So nan ma in kana da wani professional experience naka, so sai ka ɗan rubuta summary ɗinka a nan wurin da sauransu. Dukkanin future plan statement shi ma za ka zo ka ɗan rubuta wani irin dan future plans ɗinka, wani irin abu kake tunanin cewa kana yi, za ka yi kirkira in future haka da sauransu dai, shi ma sai ka sa musu. Duk dai wannan ana sanya wani irin domin su dan fahimci cewa me yasa dai kake dan so ka yi joining wannan. So the more ka tsaya ka rubuta abu mai kyau, the more su ma in suka karanta za su tsaya su ga cewa eh, wannan ya san abin da yake yi. Insha Allah za ka ga cewa you are qualified. So idan kai wannan, shi ma sai ka zo ka danna save kamar nan wurin haka. Kana danna save, sai ka koma, za ka koma nan wurin, sai ka zo upload document, kawai ka taba shi kamar haka. Da ka zo upload document nan, zai baka damar ka ɗauko duka takardunka ka uploading. So za ku ga cewa a nan wurin dole dole sai ka rubuta resume, wato CV letter. So insha Allah idan ka san cewa baka iya rubuta CV letter ba, ko kuma kana da tantama wurin rubuta CV letter ɗinka, insha Allah kai contacting ɗin mu ta number mu, za mu taimake ka ta yadda za ka haɗa CV da komai da komai, in dai har kana da details ɗin da ake bukata. So wannan nan muka ɗauka, kawai kai magana, insha Allah za ka same ni, kuma in dai ina less busy zan taimake ka, zan baka sample na CV, yadda za ka haɗa CV mai kyau, wanda kuma insha Allah duk wanda kai presenting a gaban shi, insha Allah zai ga CV ɗin nan yayi kyau, kuma za mu baka kyauta ne ba tare da komai ba. So bayan duka kayi wannan, za ka zo kai uploading a nan wurin. So a nan za ka fara taɓawa duk inda ka taɓa, saboda suna da buƙatar gashi abu kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu suke buƙata. Abu na ɗaya, ka rubuta CV letter, wato za ka rubuta irin ɗan bayanai kan karatun da kai da komai da komai a cikin gundari guda ɗaya kenan. Abu na biyu, za in kai digiri gare ka, za ka sa degree certificate. Sannan bayan ka sa degree certificate, sai kuma ka zo ka taɓa wannan wurin inda za ka sa international, ko ka sa international passport, ko kuma ka sa national identity number. So dukansu. Sannan ka zo ka sanya NYSC ko kuma exemption letter naka. So kowane nan wurin dole sai ka rinka taɓawa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kamar a ce muna so mu sanya CV ɗin mu ne, ka kawai zaka taɓa nan. In ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa nan, irin kamar a ce cikin kana da shi cikin file ɗinka, ko kuma zaka ɗauka hoto ne. So da ka taɓa zai buɗe maka haka, sai ka zo ka ɗauko wanda kake so sai ka sa. Da ka sanya shi zai wuce, kana sa shi, shi zai wuce automatic da kanshi. Sai kuma ka zo ka taɓa, sai ka a ce zaka sanya kuma national ID card, shi ma sai ka ɗauko hoton shi, sai ka taɓa, sai ka sanya, shi ma zai wuce. Sai kuma ka zo ka sanya NYSC certificate, shi ma kana sawa, shi ma zai wuce. So da ka gama wannan duka gaba ɗaya, su ma sai ka zo ka dawo baya. Da ka zo nan wurin, sai ka taɓa wurin preview application a nan kawai, sai ka taɓa shi kan haka. In ka taɓa preview application, dukkanin da a ce na ciccike komai da komai ina rubuta, so za ka ga komai nan wurin domin ka tabbatar da cewa eh, abubuwan da ka sanya daidai ne. Idan ka tabbatar da komai ka sanya daidai ne, kawai sai ka dawo nan wurin, sai ka rubuta submit application.
Submit application, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa submit application, kawai zai zo zai duba da komai da komai. Dama ka riga ka cike komai da komai naka, kawai zai passing, zai maka submitting. So da zaran ya maka submitting, za ka yi printing duka duk wani slip ɗinka, tunda kun gashi nan. A nan ma za ka iya printing komai da komai, duka komai za ka cire informations ɗinka domin ka riƙe ga hannu. So insha Allah idan ka yi following wannan, in Allah yadda, wannan haka shine process ɗin da ake ciki wannan application ɗin da komai da komai, sorry, ko kuma in ce wannan program ɗin. So ina muku mai fatan Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Duk dai wanda bai gane ba yadda zai yi CV ba, ko kuma kana tantama akan CV ɗinka, so kai tsaye ka yi magana a WhatsApp. Sannan mutane su rinka haƙuri, wani lokaci muna da abubuwa da dama wanda mutum zai yi magana ya ga kamar cewa an ƙyale shi, tunanin kamar wulakanci ne. So ba haka ba ne ba, dole sai an ɗan rinka yi mana uzuri saboda duba da irin yanayin da ake abubuwa kala-kala. So mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.